Wallahi in bai tsaya ba, wallahi sai mun kai shi ƙara, dan zai ci amana muke nan. Mu zo kai da fata, mu zo mu yi tsaye-tsayen daka wurin ganin cewa, saboda mu abin da muka so mai da biki ne muka so mu sai ka so Matawalle da shi.
Da ka ɗan yi baya baya.
Mu a ya ga na baya.
Saboda abin da ya faru can.
Ya ce in har da gaske kana so na ɗin, abin da haka faɗa man gaskiya ne, dole sai ka so Matawalle da shehi. To kuma duk wanda ka siyasa jam'iyyar APC a jihar Zamfara kaga bai son Matawalle da shehi, wallahi kada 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 munafiki ne. Duk inda shehi da Matawalle suke, wallahi ina can. Duk abin da an kai man kwanukan baya na yayi.
Kai.
Wallahi.
Duk abin da an kama kenan.
Duk abin da an kai man Wallahi sanadiyar Dr.
Sanadiyar shi Dakta.
Abdul. Akwai abubuwa da an kai man, wallahi na yayi.
To wai shi Dr. Abdul da kake magana, shin wata kujera gare kwamishina yi ko gwamna ko mataimakin gwamna?
Wallahi bai da kowa, kawai dai shi mutum ne. Ka san so da yawa akwai mutumin da idan Allah ya bashi dama yana amfani da damar da Allah ya bashi. Yau Dr. Abdul tun da ya kwaɗi, tun da Allah subhanahu wataala ya jarabce mu da faɗuwa zaɓe a yankin Shinkafi Local Government, shi kaɗai ne lalura za ta tashi ka tunkare shi nan take, Allah subhanahu wataala shiga cikin lamarin a magance wannan matsala. Kada in kai ka da faɗi nan ne muna da akwai gwawai dan Shinkafi ɗaya ba ne, shi dan Zamfara ne baki ɗaya. Duk wani matashi dan jihar Zamfara mai ƙoƙarin fafutukar ganin nasarar jam'iyyar APC ya san Dr. Abdul Aliyu Shinkafi.
Nesa.
Ina da hujjoji da yawa. Alhamdulillah, ce ni sunan mara na jo suna mai shi dalilin da yasa ni ƙara neman kusanci tsakana da shi. Ana ce mai diga kin hisan wuri mai tsauri. Wallahi shi suna ne diga kin hisan wuri mai tsauri, saboda shi Allah ya shi jarumi, bai da tsoro. Shi guri ne ina wace hanya zai bi abin da ya buwaye ka wanda za a taimake ka taimake ka, shine gurin Dr. Abdul.
Da sauraronmu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo inda muke ci gaba da kawo maku shirarruwa na musamman. Kuma kamar yadda kuke gani a wannan ɗakin namu, a karo na farko muna ansa bakoncin Honorable Lawal S. Goga, wanda aka fi sani da Jangeru, kuma za mu iya cewa ɗan gwagwarmaya ne ko matashi wanda ya ba da gudunmuwar shi a gwamnatin baya ta His Excellency Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun. Sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri. Kuma za ku iya kama mu kama daga YouTube, Facebook, Instagram da TikTok da kuma website ɗinmu na www.santv.com.ng. Domin ƙarin bayani za ku iya garzayowa a nan titin Bypass, dabra da filin jirgi, Gusau, jihar Zamfara. Honorable, assalamu alaikum, muna barka da zuwa kuma a karo na
farko. Ta'ala wa barakatuh.
Honorable, kasancewar a karo na farko, ko da ma idan muka gayyato bako yakan dan ba mu dan tarihin rayuwar shi kaɗan, ba don kuma dan matasa ko da masu kallon mu san da wa muke tattaunawa. Yakan iya yiwuwa an yi wata gwagwarmaya, yakan iya yiwuwa an ɗan fuskanci wani ƙalubale na rayuwa. To ɗan tarihi ɗan kaɗan, little, ba duka ba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mabuwayi wanda ya kaddare mu zuwa wannan kafa ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mata albarka. A gurguje akan abin da ya kawo ni.
Ba da ba masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani yanzu idan kuka kamo mu kai tsaye, muna tattauna tare da Honorable Lawal S. Goga Jangeru, kuma yana ɗaya daga cikin hannun dama ko kuma magoyi bayan Dr. Abdulkadir Shinkafi, mai neman tsayawa takara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC a Zurmi, a Shinkafi da Zurmi.
Insha Allah.
Idan aka ce Dr. Abdul Shinkafi, wa ake nufi Dr. Abdul Shinkafi? Sannan kuma shin Dr. Abdul Shinkafi ya yi wani abin alkhairi a yankin Shinkafi ne ko kuma a yankin wannan yankin Zamfara ta Arewa?
To alhamdulillah, Dr. Abdul Shinkafi, lokacin da Allah ya ba Dr. Abdul Shinkafi dama a cikin gwamnatin Dr. Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya iya ƙoƙari ne wurin ganin cewa an samu gagaruman nasara. Abin da aka ce gagaruman nasara, idan Allah ya baka dama ka yi amfani da ita, Wurin taimakon na bayanka. Ba zan manta ba, Dr. Abdul, lokacin da muna fafutuka na gwamnatin Matawalle, wallahi ban da wata alaƙa da shi ta siyasa, amma bisa irin ganin yadda naka faɗi tashi akan siyasar Matawalle, akwai wani a cikin hukumar da yaka wakilta ta harkar lafiya, aka sani wani program 14 local government da muke da su, babu kowace local government an ka ɗauko matashi mutum 30 aka koyar da su wani program da aka yi wanda aƙallan aƙalli kowane mutum ya samu kusan 80,000 80,000. Wallahi ban taɓa alaƙa da shi ba sai garan nan da aka ce an sa sunana Ƙauran Namoda can mun kai program ɗin, kuma kowa ya amfana, mutum 30. In ka buga mutum 30, 14 local government, don matasa. Kuma a ƙarshe to ka so samu inda kai man kaikai. Hakika siyasar Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ga wannan lokaci akan abin da ya faru, na ce na bari. Amma ko don dole gare ni, ina ɗan Shinkafi, ɗan Jangeru, Dr. Abdul yana ɗan jam'iyyar APC, kuma na ga matasa yadda suka hito suna fafutuka, cilas ya tsaya takara a matsayin ref na Shinkafi da Zurmi, kuma ni yanzu a ce in ja tunga in kawo baki na in shiru, wallahi ba zan iya ba. Wannan dalilin ne yasa wallahi tallahi ina tare jam'iyyar APC. Gwamnati Allah kawo mana jarabawa ta kace wannan to an yi iya duk yadda za a yi a gyara, ga gwamnati, ga kowa da kowa, ga 'yan siyasa, ga masu buɗe makoshi suna cewa su awwa ne, amma shi ga shi ɗan ƙarami ɗan kwikwiyo ya zo ya ce me an matsala, ya yi tsayen daka, an ka halbo na an ka bugo nan kai ya gyara, ya yi tsaye tsayen daka ya ce sai an gyara. Yau Dr. Abdul, idan ka zamo akwai wata rashin lahiya mai muni wadda ana buƙatar agaji, wallahi in ka kira shi bai ɗauka ba, wannan mara lahiya ɗauki waya haka, ka ɗauke shi hoto ka tura mai ga wasu, kai mai voice, da ya kalla wallahi shi da kai ne da kira kai ce ya an kai a kawo shi. To irin wanga za ka tsaya kai wasa ka ce ba ka taya ce. Wannan shine dalili na ganin cewa ya zama wajibi gare ni duk abin da naka ji an aji in siyasa dakta.
To amma kai honorable, kasancewar Dr. Abdul Shinkafi matashi ne kuma matashin dattijo, yanzu haka akwai ɗan majalisa mai ci yanzu wanda a kwanakin baya mun shaidi irin alkhairan da ya na raba motoci da sauransu. Kana ganin idan aka haɗa Bello Hassan, Honorable Bello Hassan da Dr. Abdul, da an ganin nake yi kamar ko magana dakta ba a yi. Saboda wannan shine sabon, shine kaza da kaza da kaza da kaza da kaza.
To Da Allah ya rubuto kai ɗan Shinkafi da Zurmi, da bakinka ba za ka faɗi ga magana ba.
zaka ce?
Wallahi tallahi matasanmu na PDP, in ka ga irin yadda suka fatan alheri a PDP Suka fatan alheri.
PDP ba APC ba. Kana ganin akwai wani wanda kai jam'iyyar PDP kuma ya dawo goyi bayan wani
Wallahi su sun ka yawa.
A Shinkafi.
Shinkafi ba Shinkafi ba.
A yankin
Shinkafi da Zurmi. Shi dakta da shan ilahu. Kuma abin da ya ƙara man ƙarfi shi da mun kai magana shi ne ce dakta ga abin da ya faru tsakanin da ce in dai har kana sona kuma da gaske abin da ka gaya man gaskiya ne, to wallahi sai ka so mata walle. Wallahi kuma su Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da shi da shehi sun sauke nauyin da Allah ɗora musu. Yanzu mu addar sau da me Allah ya kawo jaraba mun haɗe, sun riƙe uwayen gidajenmu iya gwargwadonsu wurin ganin cewa to idan mun ka bari muna huci ya ci mu, wallahi mu ya ci wasu ba. Yanzu duk saran da aka wa Matawalle an sa diga, an sa adda, an sa kibiya, amma ina an kwasa an yi Abuja, duk abin da aka faɗi an faɗi. Amma ina Matawalle yake? Jiya ma shekaran jiya abin ya ishe ka aya. Jagora Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara, Allah shi ƙara mashi lahiya, takanas ta Kano ya kwasa ya je har ofis ɗin ministan tsaro. Kai da ganin wannan abun wallahi hoto ne mai bugun zuciya. Don haka mu tsakaninmu da waɗannan bayan Allah sai godiya, amma muna kira don girman Allah, don girman Allah su taimake mu, mu matasa.
Su taimake mu mu matasa na wayannan yankuna, Shinkafi da Zurmi. Matuƙar burinsu nasararmu da nasarar jam'iyyar APC, to ga zaɓin mu. Honorable Dr. Abdulkadir Shinkafi. Zaɓin al'umma, zaɓin talakawa, zaɓin mata, zaɓin maza. A gwada 'yan manuniya ta nuna cewa wannan ƙadari da ake ciki na wannan yanki dakta ne, kuma wallahi shi a jam'iyyar mu shi za mu yi kai da fata. Kai wallahi ko jinin mu an ka kwalbata ga in dai an ka ce sai da jini za a zaɓe, to dakta za mu zaɓe.
To amma ni abin da ke mamaki, gashi ba yanki, ma'ana ba ƙaramar hukumar mulki guda kuke ba, kuma duk da yake yanki guda kuke, amma kuma ka jajirce na cewa sai shi da Abdul. A wannan abun na bani mamaki, kasancewar a Zurmi akwai 'yan takarkari, a Shinkafi akwai 'yan takarkari, amma duk da haka kuma kai yi tsaye sai da Abdul. Wai menene sirrin ka?
To, na gode Allah da wannan tambaya da kai. Wallahi ina mai tabbatar maka babu wani abu guda wanda dakta ya ma. Amma in kai masoyin jam'iyyar APC ne na gaskiya kuma ɗan siyasa, ya zama dole ka bi dakta. Aya ce ni ga nau ba jewa. Ranar da za a zaɓen Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wallahi ni na ganin ma'ijiyata kuma da ni an kai aikin. Kanta aka cika gam da kaya. Ga wata wagot ita ma aka cika ta gam da kaya. Da gida ne mu haka samun ka je Shinkafi. Na rantse da Allah hatta da masu makaman dakta suka jira. Wallahi mu abba mu kwanta ba sai kusan ƙarfe 2:30 na dare. Ba mu wanga gida, ba mu wanga gida, ba mu wanga gida. Ta wallahi sunanta Matawalla kawai ga wannan lokacin. Saboda shi na fahimci wata rayuwa gare in zai yi zai yi, in ba zai yi ba zai yi ba. To kuma ni abin da karfafe ni, ni yanzu da ina dan kusanci da shi sai na ga inda ba su ma kusanci da dakta suna fafutuka dole sai dakta ya tsaya. Akwai wata ƙungiyar da an ka son ka asasa, ni bana cikinta, amma dole yasa ni shiga cikinta. Suka ce wallahi matuƙar dakta ya ce ba zai takara sai sun sashi kotu. Sai sun sashi kotu.
Kotu.
Kotu. Ni kuma ni ce wallahi ina ciki.
Kana ciki.
Wallahi na ci. Ni inda za su bani sakataren ƙungiyar ma da ina su. Duk wanda ya taimake ka in dai kai dan halatti kamata kai ma ka saka mai da alheri. To wannan shine dalili. Don haka muna kira ga uwayenmu, kakanninmu manya, jagororin jam'iyyar APC ga buƙatarmu don girman Allah su duba buƙatar al'umma waɗannan yankuna. Wallahi ba su da na burin da ya wuce Dr. Abdul Aliyu Shinkafi.
To, Honorable, kasancewar lokaci na hararen mu, duk da yake ka bayyana mana waye Dr. Abdul Shinkafi da kuma irin ayyukan da yi tun lokacin da yana Executive Secretary, Zamfara State Contributory Agency, hukumar taimakekeniyar kiwon lafiya. Kuma ka faɗi irin yadda kana ɗaya daga cikin beneficiaries, ma'ana wanda ya amfana da tallafi na horo da aka baka da kuma wasu abubuwa da ka amfana da su na kuɗaɗe ba don kuɗi ba, don ka amfanar da al'ummarka. Sannan kuma ka muna bayanin irin yadda ci gaban da ya kawo na network, wanda a yankin Shinkafi babu network amma sanadiyyar shi. To da ƙarshe wanne kira za ka yi ga ita uwar jam'iyyar APC a dunkule da kuma 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara da kuma matasa masu goyon bayan wannan tafiya? Wani sako gare ka da su da ƙarshe sai ka bayyana mana.
To, a'udhu billahi sabila. Na farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu waɗannan mutane guda biyu haziƙai. Na farko shine digakin hisan wuri mai tsauri, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattima Zamfara. Na farko Kadimul Qur'an, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun.
Kalli kyamara.
Wannan abin da yasa nace muna godiya gare su, suna iya ƙoƙarin su wurin ganin cewa sun daɗaɗa ma al'ummar su rai. Kowa shaida ne ɗan jihar Zamfara. Ba dole ba ne dan an baka dan ba a bani ba in ce ba a bayar ba. Allah ɗaya ka ba kowa ya samu. Amma irin ƙoƙarin da Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara kai da Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wallahi sun sauke nauyin da a gare su. Don haka kira na da su kuma jagororinmu na siyasa na kowace local government, Da su ji tsoron Allah, don su a kusan makusanta ga wayannan jagorora sun ba ku ku bayas. Don Allah ku yi abin da ya kamata, ku ba da shi inda ya kamata. In kun ji an ce wane yana ganin ba a yi mai daidai ya ja daga, ba cewa za ku yi a'a wane ai bai da wani amfani. A'a, tun da bai da amfanin, kai a matsayinka na babba ka kwanta, wane ina gane ka kaza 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 kaza, wane ka yi haƙuri da magana mai daɗi. Idan an kai maka magana daɗi sarƙaci ko ba a ba komi ba, za a ga cewa an mutunta ka. Shi zai sa duk wani mataki da haka buƙata ka ɗauka za ka aji. Kan nan kira na ga su ire-ire na matasa, lamarin Allah faɗi gare, idan baka samu nan ba to ka sani wanda za ka samu. Kuma idan ka tsaya baka haɗa kwaɗayenka ba, wallahi kwaɗayenka zai haɗe ka. Yanzu ba ma sai mun samu adawa da wai 'yan jam'iyyar PDP, saboda me za ka tsaya adawa da ɗan jam'iyyar PDP?
Ito amma jam'iyyar PDP yanzu a halin yanzu ita ke ci yanzu, kuma irin yadda shi wannan gwamna ya zuba ayyuka a faɗin jihar Zamfara, kuma ka ce ba za ka iya tsayawa da
Wallahi ni ka bani dada da kace gwamna ya zuba ayyuka ba ɗan karkar karkarin da aka yi.
Ba ayyuka ba ne, gashi a yi henti a gyara a yi a gyara wuri, a gyaggyara wuri ya yi Kila Zamfara ta kusa koma Amurka.
To gashi ma ka bada amsar ka kace ai hanti. To yanzu shikenan naji. To na gamsu abin da ka faɗa, ka ce ai hanti, ina ya azana shi tubali na aiki? Kawo min guda. A'a.
Ka sani Kila ko ɓannan da an kai ce ka gyara.
A'a, ai an kai ɓanna roshewa aka yi sai a gyara, amma wan karkarewa aka yi ana shafa. Tunda ka ce aiki yayi, tubali inda ya azana shi na shi aiki.
To ai su alƙalai masu kallon mu su ne alƙalai.
Tubali.
Iyaka ta faɗi.
To kuma yanzu misali idan muka ce a'a, wa'anga ayyukan da an kai namu ne aka gyara domin a hidda wasu abubuwan da aka son na buƙata, sai a ce a'a adawa ce. To ni abu ka cokan yanzu ni ban ma su yi magana ta adawa ta 'yan siyasa ko matashi ɗan siyasa, saboda shi jiki magayi, jiki magayi. Yau waɗanda suka tunanin cewa a'a sai Matawalle ya faɗi mu riguna musu yagi, a'a. Wallahi mu ka taimakon su, saboda mu ko da muka fara hudda A'a.
Ba ku da gwamnati ba. A ce wanda bai da gwamnati shi ka taimakon wanda adda gwamnati.
Kana mamaki?
Ba akwai mamaki ba.
Wallahi ba abun mamaki bane.
Mu ne muke da gwamnati. Amma ku da baku da gwamnati kuka taimako na ba. Kana ganin masu kallon mu za mu ce Magana gaba haka bane.
Bari in kai ka wani abu. Ai dalilan da ya sa Matawalle ya cimma nasara har ila yanzu a rayuwa da shi da shehi ana ta halbi ba a cin musu, a zukatansu ba su nufin kowa da sharri. Wallahi duk ƙarhin ka kan nufi mutum da sharri, wallahi sai an cimma. Wannan shine makamin mu. A halbo duk abin za ka halbo ka halbo, wallahi sai Allah ba mu kariya. Ba mu nufin kowa da sharri, dan haka kai da kake nufin sharri a ƙarshe sai ka durƙusa gaban mu ka nemi taimakon mu. Don haka yanzu jiki magayi. Kai yanzu ka je wata local government, ka je local government ita shin kai ka ce an baza ayyuka, ko ka je Zurmi, ko ka je Ƙauren Namoda, ko ka je Gumi. Za mu zo wannan gabat. Idan mun ka zo wannan gabat za mu yi baje koli.
To muna godiya Honorable bisa ga lokacinka da ka bamu da kuma wannan tsokaci da ka yi akan tafiya ita Honorable Dr. Abdulkadir Shinkafi da kuma mai gidansa His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle da kuma Jagoran jam'iyyar APC wanda shi ma ka taɓo shi, Sanata Dr.
Da jagora.
Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto. Da haka insha Allah idan wani lokaci wani abu ya taso za mu neme ka domin ka bayyana muna irin abubuwa da aka ci gaba da su ko kuma shi dakta ya kawo kafin zuwa wannan lokaci. Kuma mun ji daɗin ansa wannan goron gayyata da kai da kuma an san wannan invitation ta yi ba don komai don faɗakar da al'ummar jihar Zamfara, musamman al'ummar yankin Zurmi da Shinkafi. Sunana Yusuf Hashimu Sani, a nan ma kawo ƙarshen tattaunawa tare da matashi ɗan gwagwarmaya Honorable Lawal S. Goga Jangeru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan gwagwarmaya da haka magana, duk wanda ya sani sunana ya sani a siyasance. Alhamdulillah ni ba ɓoyayye ba ne. Mun sha gwagwarmaya ko da na fara siyasa, siyasar Matawalle na saba, kuma ban iya wata siyasa ba in ba ta Matawalle ba.
Duk wanda ya sani ya san ainihin mai gidana. To cikin yawon Ubangiji, ka san shi lamari komi akwai sababi wanda in Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuto da abu, to ba makawa sai ya faru. To mun yi faɗi tashi cikin wannan tafiya dai, amma muna yi ma Allah godiya, alhamdulillah, har yanzu dai muna cikin sutura ta godiya Ubangiji. Amma lalle kwana biyu an ji mu shiru, ba mu ce komi ba, mun kama bakin mun shiru. To ina fatan kamar wannan tambaya.
Kafin wannan.